Alaikum. Madubin Ƙaddara kashi na 13. Legas, Najeriya. Misalin ƙarfe 3 na rana zaune take ita da Amar suna musun wani Indian film. Momi na zaune tana sauraron su sai dariyar rigimar su take. Assalamu alaikum, suka ji an doka sallama. Amin wa alaikas salam, Momi ta amsa tare da kallon mai sallamar. Wata mata ce sanye da niƙabi da ta rufe fuskarta da jikinta ko'ina a rufe yake. Gaisawa suka yi da Momi bayan an bata gurin zama. Mai aiki ta kawo mata kayan motsa baki. Kallonta Momi ta yi cikin fara'a ta ce, sai dai ban waye ki ba 'yar uwa. Sai a lokacin matar ta kalle ta, don tunda ta shigo take kallon Rumaisa da tunda suka gaida ita da ita da Amar suka ci gaba da kallo abinsu. Daman ni ƙawar Hajiya Halimatu mahaifiyar Rumaisa ce. Mun yi magana da ita ta gaya min Rumaisa na Legas, shine na biyo na ganta. Allah sarki, baby zo ki gaida ƙawar ummanki. Ɗan ƙaramin bakinta ta yamutsa don haka kawai matar bata kwanta mata ba. Amma ya ta iya, bata son musu ko jayayya da Momi. Cikin yanayin tafiyar ta mai ɗaukar hankali ta shiga taka kyawawan sawunta da aka yi wa jan lalle maroon. Ya yi kyau, zanen ya fito sosai kamar da shi aka halicce ta. Bai fi sauran taku uku ta ƙarasa inda su Momi suke ba ta ji an yi baya da ita. A ɗan razana ta juya, wata irin kyakkyawar ajiyar zuciya ta sauke ganin Yarima. Inna lillahi, Amar ya faɗa cikin mugun razani. Tabbas yana jin labarin Yarima a gurin Rumaisa da Momi, amma bai taɓa ganin sa ido da ido ba sai yau. Yau ɗin kuma da ya gansa ba a cikin cikakkiyar halittarsa ta ‘yan adam ya gansa ba, rabi mutum rabi maciji ya fito. Hatta Momi da ta gansa a haka sai da ta sha jinin jikinta, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Kallon kallon aka shiga tsakanin Yarima da wannan matar, shi yana mata kallon gargaɗi, ita ma tana masa kallon tsana. Yayana, ta kira sunansa cikin ƙaramar murya mai kama da busa sarewa. Ƙanwata, ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi, ita ma murmushin ta masa tana sake shigewa jikinsa. Jiya baka dawo ba kuma, ta ƙara maganar kamar za ta saka masa kuka. Cikin yanayin tsokana ya ce, ai na dawo kin yi bacci kuma, shi ma ya yi maganar yana kwaikwayonta. Cikin shagwaɓa ta ce, ni ka daina. Murmushi ya sake yi yana kallon Amar da sai ƙara ƙanƙame kujera yake. Ga Momi da ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Ita kanta uwar gayyar da ta kalli Amar sai da ta yi hawaye tsabar dariya. Cikin shaƙiyanci ta ce, yaya na ɗauko min yaya Amar. Wata irin zabura da ya sai da ya ba Yarima dariya. Ganin sun tsorata shi da Momi ya cire Rumaisa jikinsa, ya rufe idonsa ya girgiza jikinsa, sai gashi ya koma wani kyakkyawan balarabe. Sai a lokacin hankalin Momi ya kwanta tunda ta san ba cutar da su zai yi ba. Ganin kamar hankalinsa baya kanta, tashi ta yi cikin sanda ta fitar da wani jan ƙyalle. Ta nufi inda Rumaisa take tsaye tana ma Amar dariya. Duk abin da take yi Yarima na kallonta kuma yana ankare da ita. Ta ɗaga hannu da niyyar ɗaura Rumaisa jan ƙyalle da ke hannunta aka yi baya da ita. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe ƙofofin hancinta tana ƙara shaƙar ƙamshin daddaɗan turare mai kwantar da hankali. A ɗaya ɓangaren kuma cikin tashin hankali ta shiga murza zoben hannunta. Tana so ta ɓace amma abin ya ci tura. Domin Yarima ya shirya zuwanta ya kuma ɗana mata tarko sai gashi ta faɗa. Cikin amon murya ya ce, yau ƙarshen ki ya zo, zaluncin ki ya ƙare, alkadarin ki ya karye. Duk wani abu da kika aikata zaki girbi abinki. Ta kece da wata iriyar dariya tare da yaye liƙabin fuskarta. Sai ga fuskar Umma ta bayyana. Rumaisa tunda ta shige jikin wanda ya janye ta bata ɗago ba, shi ma bai yi yunƙurin cire ta ba, sai ma sake zagaye ta da yayi da hannuwansa ɗaya, ɗayan kuma ya shiga shafa lallausan gashinta da babu kallabi. Sannan a hankali ta shiga ɗago fuskarta, tun daga kan wuyansa ta fara kallo har kyawawan gashin gemunsa da sajensa baƙi sidik da ido ma ba ka san zai yi laushi. Sake ɗaga idonta ta yi ta sauke kan leɓensa pink masu azababben kyau na fitar hankali. Nan take bugun zuciyarta ya ƙaru, bakinta na rawa ta ce, ya Rawan, ta kira sunan nasa a rarrabe. Ba tare da ya yi magana ba ya ɗaga mata gira. Ɗaya hannunsa na yawo kan kyakkyawar fuskarta. Ƙarya kake yi, sai na cika alƙawarin da na ɗaukar wa ƙungiya. Ƙarya kike daga ke har shugabar taku. Hayaniyar da Yarima da Umma suka fara ne ya dawo da hankalin Rawan da Rumaisa da ke aikin kallon junansu. Momi cikin tarin mamaki da al'ajabi take kallon Umma tun sanda ta cire liƙabin fuskarta. Ga kuma maganganu da take jin suna yi, kanta duk ya kulle, ta kasa gane inda suka nufa. Shi kansa Amar ya nemi tsoron da yake ji ya rasa. Sai aiki rabon idanu yake idan ya kalli Yarima ya kalli Umma. Ba ma da lokaci, ya kamata mu tafi Abuja don kar a cutar da waɗancan bayan Allah. Yarima ya yi magana yana kallon Rawan. Kansa ya jinjina ba tare da ya yi magana ba. Som, ban gane me ke faruwa ba, ka mun bayani.
Momi da sai yanzu ta ga Rawan ta jefa masa tambayar tana kallon sa. Sumar kansa ya ɗan shafa cikin tsadaddan muryarsa mai firgita 'yan maza ya ce, "Mom, ba lokaci, zan miki bayani daga baya." Ya ƙara maganar yana cizon leɓensa na ƙasa, idanunsa na kan Rumaisa da ta kafe Umma da idanu tana mai mamakin maganganunta. Kafin wani ya sake magana Yarima ya busa bakinsa ya hura a falon iska. Nan take guguwa ta tashi ta dinga zagaye falon kusan minti 1 kafin ta ɓace tare da su. Ba su sauka ko ina ba sai tsakar gidan Abba, kuma a daidai lokacin suka fito fat ɗin Hajiya Rumaisa da alama fita za su yi. A'a, saukar yaushe? Hajiya Rumaisa ta yi maganar tana nufa inda suke tsaye. Cak ta tsaya ta kasa ƙarasawa ganin Yarima ga kuma Umma ɗaure da kaca sai faman zara ido take. Lafiya? Abba da ƙarasowarsa gurin kenan. Ya yi tambaya yana kallon Umma, fuskarsa ɗauke da maɗaukacin mamaki. Dan shi ya san yanzu ya bar ta fat ɗinta tana bacci. Yanzu fat ɗin Hajiya Rumaisa suka gama magana akan ƙarshen satin nan za su je Lagos su ga Rumaisa. Indiya Mumbai. Sannan a hankali take saukowa matattakalar benen, hannunta ɗaya na riƙe da wayarta, ɗayan kuma na riƙe da zungurorin cikinta tamkar 'yan biyu ne a ciki. A cikin haihuwa yau ko gobe. Zama ta yi kan kujera mai ɗaukar mutum uku tana duba wayarta. Sai ga kiran Afiya. Sun jima suna waya sai tsokanarta take tana cewa, "My love, wai me kike jira har yanzu baki yi mana kashin 'ya'yanmu ba?" Ire-iren tsokanar take mata kenan har dai suka yi sallama. Bayan sun gaisa da Adanan mijin Afiya da aka yi auren su watanni 5 da tarewar Jidda da Ji ɗinta a ƙayataccen gidansu da ke cikin garin Dubai. Ba nisa da su Mon don ko a ƙafa mutum zai iya zuwa gidan Mon. Tashi ta yi sannu a hankali take ɗaga ƙafarta saboda yanayin girman cikin, gashi ta shiga watan haihuwa. 'Yan kwanakin nan cikin ya mata nauyi sosai. Hugging ɗinta ta ji an yi ta baya, ko ba ta yi magana ba ta san mijinta ne. Jiyowa ta yi suna fuskantar juna. Cikin lanƙwasa murya ta ce, "Habibi." Ta ƙara maganar tana jan sunan. My Habibati." Shi ma ya kwaikwayi maganar ta. Dariya suka yi ita da shi. Hannunta ya kama ya nufi hanyar fita da yake akwai wadataccen mayafi a jikinta. Ina za mu Habibi? Gidan su Mon. Ya ba ta amsa a taƙaice. Murmushi ta yi dan dama tana son zuwa ta kwana biyu ba ta je ba. Tafiyar minti 2 ta kai su gidan, yana gama daidaita fakin ya buɗe ya fito da ita kamar yadda ya saba mata. Duk inda za su je shi yake buɗe mata idan ta shiga ya rufe, idan za ta fita ya buɗe mata. Knocking ya yi mai aiki ta zo ta buɗe musu. "Mom, mom, mommy!" Jidda take kiran mom babu ƙaƙƙautawa. Ta tsaya cak tare da fito da idanuwanta, hannunta na kakkarwa ta shiga nuna mominta da dadinta da iya saninta sun mutu, amma gashi yanzu su take gani zaune suna mata murmushi. "Dad, mom." Luhu ta tafi za ta faɗi cikin wani irin zafin nama ji ya taro ta jikinsa. Inna lillahi, Mom ta faɗa da ƙarfi tare da saurin ɗaukar ruwa masu sanyi ta miƙa wa daɗin Jidda da suke tsaye shi da mominta cikin tashin hankali da fargabar rasa 'yarsu. Kaina fa ya kulle a rado. Me ake nufi daɗin Jidda da mominta ba sun mutu a gobarar da ta tashi ba? To amma dai na san idan mutum ya mutu baya dawowa. Abba, ina ga mu shiga daga ciki. Rawan ya ƙarasa magana yana kallon Abba. To bismillah. Sashen Umma suka shiga don a can Yarima ya nufa, don haka suka take masa baya. Kai tsaye ɗakin Umma da ta kasa magana sai faman raba ido take don ta san yau ƙarshen ta ya zo. Yarima ya shiga su Abba na take masa baya. Cike da al'ajabi Abba ke kallon ikon Allah don iya sanin sa ɗaki ɗaya ne, amma a mamakin sa Yarima ya buɗe wani ƙofa suka shiga. Bai tsaya komai ba, suna shiga ɗakin ya nufi gurin wannan durowa da Umma ta rufe mahaifiyar Rumaisa a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kowa ke faɗa a ɗakin cikin tashin hankali da al'ajabi. Ƙanwata, zo ki cire alluran nan ke da mijinki. Kasa koda motsawa Rumaisa ta yi sai Rawan ne ya ƙarfin halin riƙe hannunta suka ƙarasa gurin da Yarima yake. Ku hanzarta ba ma da lokaci. Cikin ƙarfin hali Rawan ya kama hannun Rumaisa suka shiga cire alluran jikin jan zaren. Nam sai da suka cire tas kafin zaren ma su cire sa. Suna cire zaren Umma ta ƙwalla wata razanannar ƙara. Nan take ɗakin ya dinga girgiza. Maryam kuma suna cire zaren bakinta ya buɗe. Abin da ta fara faɗa, kada ku cutar min da ‘ya don Allah. Daga haka kuma ta sume. Amir ne ya ƙarfin halin riƙe ta, Abba kam ya zama mutum mutumi. Balle kuma Hajiya Rumaisa da Momi mamaki ya gama daskarar da su. Komai ya lalace, kin rusa min daulata, kin lalata komai, ban shirya mutuwa ba amma kin kashe ni Halimatu, kin ƙarar da kowa na ƙungiya. Muryar Dodaniya Muƙaddarsiya ke magana da ƙarfi. A'a, a'a, ba zan mutu ba sai na ƙarar da zuri'ar ki Maryama. Umma ta yi magana cikin ƙaraji tare da saurin kwance ɗaurin da aka mata.
Ta rarumi Rumaisa da niyyar soka mata wani ƙarfe da ta ɗauka. Cikin zafin nama Rawan da Yarima suka ingiza ta. Rawan ya shigar da Rumaisa jikinsa, wacce bayan hawaye babu abin da take yi. Halimatu, daman kina raye kuma matata Maryam bata mutu ba? Abba da sai yanzu ya samu bakin magana ya jefa wa Halimatu tambayar. Cikin rashin imani da ƙeƙeshewar zuciya Umma ta ce, Abba Rumaisa, ka manta na gaya maka idan baka aure ni ba sai na zama maka sanadin mabuɗin ƙaddara a rayuwarka da ahalinka? Shin ka manta yadda nake tsananin son ka amma ka aure 'yar uwata Maryam? Ka manta kukana da hawayena na yi ta roƙonka ka aure ni amma ka ƙi ka auri ƙanwata Maryam? Iyayenmu ma sabida ba sa ƙaunata Maryam kaɗai suke so, alhalin ni suka fara gani, amma komai suka samu Maryam, komai Maryam. Sun manta suna da wata 'ya bayan Maryam. Tun ranar da aka ɗaura aurenka da Maryam na shiga ƙunci da baƙin ciki, suka kasa rarrashi na. A lokacin wata ƙawata ta kai ni ƙungiyarsu ta tsafi. Abu na farko da ƙungiya ta buƙata shine jinin iyayena. Da na duba na ga ba sa da wani amfani a gare ni, na sadaukar da jininsu aka bani ƙarfin iko. Bayan Maryam ta haifi Rumaisa da wata 2, wata rana Asabar, baka nan ka tafi aiki Kaduna. Hajiya Rumaisa tana gidan mijinta Kano kafin ya rasu. Na zo gidan nan na saka aljanu suka gina min ɗakin nan, sannan na mayar da Maryam mutum mutumi. Tana ji kuma tana ganin komai, magana dai ce ba za ta iya ba. Na saka ta a wannan durowar bayan na gama tsafe ta. Na kuma rufe wa kowa ido yake ganin na kamar Maryam. Sannan na samu gawa na tsafe ta ta koma kamannina. Na kira ka a waya na sanar da kai Anty Halima ta rasu. Kana Kaduna ka dawo aka yi komai da ya dace. Haka ka ci gaba da zama da ni akan matarka ce Maryam. Kai kanka idan baka manta ba, ka sha gaya min na rame sai na ce maka mutuwar Anty Halima ce ta taɓa ni, na kasa mantawa da ita. Na kula da Rumaisa sosai saboda amanar dodanniya muƙaddarsiya ce. Ita muka tsara za mu aura wa ɗan dodanniya muƙaddarsiya, sannan mu ɗaura ta akan kujerarta idan ta kai shekara 16. Amma yanzu ka ɓata min komai, ta yi magana tana nuna Yarima. Tunda ta fara magana hawaye yake ambaliya a idanun kowa, banda Rawan da kuka ba ɗabi'arsa ba ne, sai dai kaga idonsa sun yi ja kamar yadda suka yi yanzu. Kafin ya sake yin magana ɗakin ya fara girgiza kamar zai faɗo. Cikin zafin nama Yarima da Gimbiya suka busa iskar bakinsu suka ɓace ɗakin tare da mutanen ciki. Banda Umma da Yarima ya ce ta girbi abin da ta shuka. Cikin ikon Allah suna fita tsakar gida, fat ɗin Umma ya rushe baki ɗaya ya shige cikin ƙasa. Gurin ya koma fili kamar ba a taɓa ɗaura gini a gurin ba. Bayan kwana 2, yanzu komai ya daidaita, su Abba sun dawo Lagos, zama a nan kusa da gidan Mom. Rawan ya siya musu gida, mahaifiyar Rumaisa ma alhamdulillah ta dawo hayyacinta. Lokacin da aka bata labari ta sha kuka sosai, ta kuma fawwala Allah komai ta rungumi ‘yarta kamar za ta maida ta ciki tsabar so da tattali. A gari mutuwar su Alhaji Mu'azzam ta bazu ko ina, mutuwa ma irin ta wulaƙanci suka yi, sannan aka nemi gawarsu daga baya aka rasa. Aljannu sun ɗoke ko wanka ba a musu ba. Indiya Mumbai, kwance take kan kafet ɗin da ke malale a tsakiyar lambu. Baccinta take cikin kwanciyar hankali. Cikin takunsa na ƙasaita yake shigowa lambun ko zai ganta. Tun ranar da ya samu lafiya ta daina kwana fat ɗinsu. Gashi har su Fafi sun koma Delhi. Afnan da Adanan ma sun koma sukul. Cikin sa'a yana shiga da ita idanunsa suka yi masa tozali. Bai wata wata ba ya mata ɗaukar jarirai. A ɗan razane ta buɗe dara-daran idanunta masu tsananin haske da ƙyalli. Ganinta a hannunsa bugun zuciyarta ya ƙaru. Ba tare da ta yi magana ba ya shiga fat ɗinsa ta ƙofar baya ba tare da ya bi ta ainihin harabar gida ba. Kai tsaye ɗakinsa ya shiga da ita hannunsa. A hankali cikin nutsuwa ga wata iriyar kunyarta da take taso masa. Ƙasa ta yi da kanta tana kallon 'yan yatsun ƙafarta. Rishi, ya kira ta cikin ƙaramar murya. Cikin sauri ta ɗago tana kallon sa jin ya kira sunanta. A yayin da take ji kamar ya fi kowa iya faɗin sunan, sunan ya yi mata daɗi a bakinsa. Ganin tana kallon sa ya gurfana ƙasa tare da riƙe hannunta. Idanunsu na sarƙe cikin na juna. Sun jima suna kallon kallon kafin cikin ƙanƙanin lokaci ya shiga bata haƙuri. Abinka da zuciyar mace, nan da nan ta yafe masa, kuma a daren ne ya maida ita cikakkiyar matar aurensa. Bayan shekara 5, alhamdulillah zaman lafiya, kwanciyar hankali, so da ƙauna, tausayi, yarda da aminci su ne ke wanzuwa a gidan Dr. Sultan da matarsa Amrish. Allah bai ba su haihuwa ba har yanzu, amma ba su ɗora wa kansu damuwa ba. Sun riga sun yi imani da Allah ke bayarwa kuma shi ke hana wanda ya so. A cikin wannan shekarun abubuwa masu daɗi da marar daɗi sun faru. Masu daɗin Nani ta musulunta, yanzu sunanta Fatima. Yayan Amrish da su Afnan da Adnan duk sun yi aure. Fanan na da 'ya'ya biyu, Anwar da Nawara. Sai Adnan na da Ɗaya Ummu Kulsum, wacce suke wa laƙani da Nur. Yayan Amrish na da 'ya'ya uku da yake matarsa Sauda haihuwar farko 'yan biyu maza ta haifa. Muhammad da Munir, sai auta wacce ta ci sunan Amrish. Granny auren su Afnan da watanni ta yi rashin lafiya, kwananta ɗaya ta ce gagarinku. Wannan kenan. Nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke bayan Daddy ya shafa mata ruwa. A hankali ji ya shiga shafa bayanta har numfashinta ya daidaita. Idanunta na kallon iyayen nata, ta buɗe baki ta yi magana kenan ta ji bayanta da mararta sun kulle. Nan take gumi ya shiga tsatsafo mata. Mun na ganin haka ta saka ji ya kai ta mota, cikin sauri suka isa asibiti da ke kusa da gida. Cikin ikon Allah suna zuwa aka shiga labour room da ita. Bata yi wata doguwar naƙuda ba ta santalar kyawawan 'ya'yanta har biyu, mace da namiji. Bayan awa 2 ta gama hutawa su Daddy suka shiga, sun yi matuƙar farin cikin samun jikoki har biyu. Barin ma uban gayyar da ke jin kamar ya taka kan jariri. Mominta da daddynta suka saka ta a tsakiya cikin murna mai sanyi Jidda ta cikin murya mai sanyi Jidda ta ce, "Daddy, daman ba ku mutu ba ku tafi ka bar ni?" Ta yi maganar hawaye na bin kuncinta. "Ki yi haƙuri mamana, dole ce ta sanya muka bar ki. Haƙiƙa ɗan uwana ya ci amana ta, amma ba komai, na yafe masa. Ni ne shi, shi ne ni, mu kaɗai muka rage wa junanmu sai 'yan uwa na nesa. Amma ya zaɓi biye wa mace a kashe ɗan uwansa. A ranar da abin zai faru Harun ya aiko aka fitar da mu gidan, kai tsaye muka bar ƙasar muka wuce sauka Amerika. Bayan ya turo an saka wa gidan wuta, kuka zo ba a ga gawar mu ba, sai aka ce wuta ce ta cinye komai. Na so na tafi da ke amma ba dama. Ko bayan mun bar Najeriya hankalinmu bai kwanta ba, sai da na kira amini na na gaya masa komai, sannan na haɗa su da Harun, ya ce ya fasa auren ki, mahaukaci zai aura maki. Nan dai suka yi mata bayanin duk abin da bata sani ba, sai sannan hankalinta ya kwanta. Ranar suna yara sun ci sunan daddyn Jidda da Mon, inda suke musu alkunya da Ayan da Ayana. Ji ya yi ƙoƙari sosai, an ci an sha, abin sai hamdala. Bayan watanni 8, alhamdulillahi komai ya daidaita, daddyn Ji sun tafi Najeriya ya ga danginsa, matar mahaifinsa ta daɗe da rasuwa. Su Daddy ma sun shirya, shi da su Jidda da yayanta suka je Kano gidan Abba. Kunyar abubuwan da ya da nadama sosai ya yi, ya kuma ba su Daddy haƙuri da Jidda haƙuri, aka yafi juna. Daddy ya ɗauki dukiya mai yawa ya ba wa Abba da kadarori, wanda daman yana da niyyar basa, gajen haƙuri kaɗai ne da ajizanci irin na ɗan adam. Lagos, Najeriya. Alhamdulillahi yanzu auren Rawan da Rumaisa na da shekaru 16. A wannan shekarun Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyar, uku mata biyu maza. An yi wa Hajiya Maryam mahaifiyar Rumaisa takwara, ita ce babba, sai Nana Firdausi ana mata kawaici da Jannat dan sunan Mon gare ta. Sai na uku Abdulaziz, sai takwarar Rawan ana masa alkunya da Arif, sai auta Sadiya. Su Hamarsu ma duk sun yi aure, daga mai 'ya'ya uku sai mai 'ya'ya huɗu. Ta ɓangaren aiki kuwa masha Allah duniya na alfahari da su, musamman Rawan shugaban sojan ƙasa da ƙasa. Kwance take kan faffaɗan ƙirjinsa, jikinta sanye da rigar wanka. "Ma chérie, ina tsananin ƙaunar ka." Ta ƙara maganar tana sumbatar tafin hannunsa. Tsadaddan murmushi ya sakar mata ba tare da yayi magana ba. Tura masa ɗan ƙaramin bakinta ta yi gaba, ganin ya ƙi kula ta. Alama yau 'yan miskilancin na kusa. "Momin momi na, ba kya ganin ya kamata mu samar wa Sadiya ƙani ko ƙanwa?" Yayi maganar yana kashe mata ido ɗaya. Gane inda ya nufa da ta ya saka ta banka masa harara, sannan ta tashi jikinsa. ‘Yar ƙaramar dariya ya saki, cikin wasa yayi kamar zai kama ta, ta yi saurin zillewa za ta gudu, shi ma ya tashi ya bi ta. Nan take suka shiga zagaye ɗakin kamar wasu ƙananan yara. Za ta fita kenan Allah ya bashi ikon kama ta. Kamar bai ɗauki komai ba ya ɗaga ta sama yana juyi da ita. Ita kuma sai dariya take yi. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen littafin Madubin Ƙaddara. Kuskuren da na yi a ciki Allah ya yafe min.